Aure na aka yi 11 da yin bikin, ya zo zai iskanci da ni, in ce ba zan yadda ba. Shi ne ya daddake ni, ya mammare ni. Muhammad Mustapha. Eh, shi ne in ɗauko wuƙa in saka masa a ƙirji. Wanda ya tafi a wuƙar ma gahi nan ɗan kaɗan ne. Shi ne ya faɗi, sanda ya faɗi ma ba jini a jikinsa. Aka je asibiti aka ce babu rayi.
Ni mai suna DSP Ahmed Muhammad Wakil, PPRO na Bauchi State Command. Yarinya ne mai suna Salma mai shekara 18, an mata aure, auren danganta tsakaninta da ɗan uwanta. Mijinta, bincike ya nuna akan cewa yana ƙoƙarin ya sadu da matarsa kamar yadda sunna ya nuna, ta yi stabbing ɗin shi da wuƙa cikin kan zuciyar shi, shine ya rasu.
Mutanen garin Bauchi, malaman garin Bauchi, abu ya kama ku, ku daina magana Izala da ɗariƙa, a daina wannan faɗace-faɗacen, ku zo ku koyar da mutane ilimin zamantakewa aure. Ga wata an mata aure, wai ba ma ta san za a iya saduwa tsakanin miji da mata ba. Miji ya zo zai sadu da ita, ta ɗauki wuƙa ta lima mai, ita ba iska ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lokacin da muka zo muna muku wannan bayanan, wasu na kallon mu ba daidai ba, wasu na ganin mun buɗe wuta. To ga wata nan dai, mijinta daga jewa zai yi sunna, ta sirna na shi lahira. Kuma wannan laifin iyaye ne. Dan me za ku aurar da yarinya, ku je ku kai wa yarinya, ku kai wa miji miciji? Iyaye, ba za ku zauna ku gaya wa 'ya'yanku cewa ana saduwa tsakanin miji da mata ba? Ba za ku gaya musu ba? Ga yarinya ba ta sani ba. Kai, ina gama yarinyar nan ta sani. Kai, ta ma san komai, kawai ba ta san shi ne. Ai na ji DSP, kakakin rundunar 'yan sanda na Bauchi, ya ce auren zumunci akai, auren zumunta, auren gida. Ina ga auren dole kuka yi wa yarinyar nan, shi yasa ta nuna ba ma ta san ana saduwa ba. Yana zuwa bayan 11 da aure ta lafka mai wuka ta kashe shi a ƙahon zuciya. Wannan kaga akwai matsaloli. Idan auren dole ne aka yi, to kamata ya kuma iyayen da duk iyayen da suka yi auren dole aka samu aka yi kisan kai, a kama sa hukunta su. Auren dole haramun ne, auren dole haramun ne, tun daga abin da yake kawowa.